Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. To kamar dai yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Garkuwa Biyu. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 16 wajenta. Anya aboki, ka ji garau kuwa? Duk wani iri nake ganin ka, ko dai ciwon cikin ne har yanzu? Sai ku kasance tare da Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Hamza ya girgiza kai ya ƙaƙaro murmushin dole. Yi magana a hankali, muryarsa kamar ta mai jinya. Na ji sauƙi fa Khalil, ka share kawai, sauko mu ci abincin. Ya zama hannun sai miƙe tsaye ya wuce inda abincin yake. Khalil ya bi shi da kallo yana girgiza kai. Tabbas akwai abin da yake damun abokinsa, kuma insha Allahu zai yi ƙoƙarin binkitowa domin ya yi masa maganinsa. Ko da suna cin abincin gaba ɗaya ya lura Hamzan ba ci yake yi ba. Wasa da cokalin kawai yake yana jujjuya shi. Da sun haɗa ido kuma sai ya yi masa murmushi ya sunkuyar da kai. Hidaya kam kai tsaye bedroom ɗin Umma ta shige, ta haye gado, ta cusa kanta cikin fulo, ta saki wani marayan kuka mai cin rai. Anya za ta iya haƙura da yaya Hamza kuwa? Za ta iya haƙura da soyayyarsa da ke cin zuciyarta? Ya gama zagaye ko'ina a jikinta har bata san yadda za ta kwatanta ba. Duk da shi ma Khalil ɗin bakinsa take ba, amma dai ba ta jin sa a ranta kwatankwacin yadda take jin yaya Hamzanta. Kuka sosai take yi har Umma ta shigo ta same ta a haka. To sayan Hidaya ya kama Umma ta matsa ta zauna kusa da ita. Tana dafa fayanta. Hidayan ta ɗago a tsorace tana kallon Umma. Sai Umma ta rintsa idanu saboda yadda ta ga fuskar Hidayan har ta fara kumbura saboda kuka. Hidaya ta faɗa kafaɗar Umma ta sake fashewa da kuka. A hankali Umma ke shafa bayanta tana lallashinta da gaya mata kalamai masu daɗi da haƙurƙurtar da zuciyarta. Kamar yadda ta dinga janyo wa Hamza ayoyi da hadisai akan haƙuri da ƙaddara da jarrabawa, haka ta dinga janyo wa Hidayan. Umma bata gushe ba tana jin yadda hawayen Hidaya yake kwarara a ƙirjinta. Ta ɗago kan Hidayan ta share mata hawayenta da tafukan hannunta, sannan ta ce mata, "Kar ki ji haushin Hamza Fadima, ki yi masa uzuri kin ji. Hamza ba zai taɓa iya hana Ibrahim komai ba. Ibrahim mutumin kirki ne Fadima. Kuma wallahi ya yi wa Hamza halacci a rayuwa fiye da inda ba kya zato. Ta kowane fanni Ibrahim ya yi wa Hamza tazara da zarra. Ya fi shi asali gata, ya fi shi kuɗi da ɗaukaka, ya fi shi kyau da ilimi Fadima. Abu ɗaya Hamza zai gwada wa Khalil shine ilimin addini, wanda shi ma Khalil ɗin ba baya ba, amma duk da hakan Khalil ya zaɓi Hamza cikin babban mutane domin ya zama abokinsa, ya zama amininsa, ya zama komai nasa. Fadima, na rantse miki da Allah Khalil garkuwar Hamza ne kamar yadda Hamza ya zama garkuwarki. Ki yi haƙuri Fadima, ki miƙa lamarin ki ga Allah, ki cire duk wata damuwa da ke ranki. Ki yawaita addu'a, Allah zai zaɓa miki abin da ya fi alkhairi a gare ki." Hidaya ta ƙura wa Umma idanu cikin fitar hayyaci ta kamo hannun Umma ta riƙe da wata irin murya. Ta fara magana a hankali. "Umma na, ki yi min wata alfarma don Allah, ina so ki faɗa min asalin haɗuwar yaya Hamza da Uncle Khalil. Ko domin na san dalilin da yasa suke wa junansu wannan zazzafan so haka, wanda ɗayansu zai iya sadaukar da duk wani abu da yake so ga ɗayan." Hidaya ta ɗaga hannayenta alamar roƙo. Umma ta yi murmushi ta ɗaga kanta tana tuna baya, ta sauke kallonta kan Hidaya ta fara magana kamar haka. "Kamar yadda kika sani cewar Khalil da Hamza abokai ne waɗanda suka shaƙu da junansu, ba ke kaɗai ba, ni kaina ina mamakin yawan ƙaunar juna da suke yi. Hakanan mutane ma. Asalin mahaifin Khalil a da mazaunin Kaduna ne cikin wannan unguwa ta Tudun Wada, wadda ta haɗa mutane iri-iri kama daga masu kuɗi zuwa masu ƙaramin ƙarfi da rufin asiri. Ba zan manta ranar da haɗuwar Hamza da Khalil ta samu asali ba. Wata rana da yammacin ranar Litinin misalin ƙarfe 5 na yamma. Na cewa Hamza ya ɗauki tsintsiyar kwakwa ya je ƙofar gida ya share saboda a ranar na fita unguwa. Da na dawo sai na tarar da ƙofar gidan duk da yara sun share ke da gyaɗa duk sun zubar da ɓawon. Shi ne dalilin da ya sa ni ce ya je ya share wajen domin ya yi kyan gani. Hamza ya ɗauki tsintsiyar ya fice domin sharewa, lokacin yana ɗan shekara 9 kacal a duniya.
Lokacin da ya fara sharewa akwai ragowar yaran layin da ke gefe suna ta buga bal. Lokacin yammacin ya yi masa daɗi. Saboda a safiyar an yi ruwan sama, gari ya yi luf-luf, don duk gefen hanya ma ga ruwan nan ya kwanta da caɓalɓali bai gama bushewa ba. A daidai kuma lokacin ne Khalil ya ratso cikin layin na masu ƙaramin ƙarfi akan kekensa mai kyau na 'ya'yan masu kuɗi. Lokacin shi ma shekarunsa ba za su haura taran ba. Sanye yake da ƙananan kaya 'yan kanti a jikinsa, sabon keke daɗin sai ya siyo masa. Shi yasa yake ta shawaginsa a kai har Allah ya kawo shi layin. Da yake bai fiye fita ba ma idan ba makaranta zai je ba, shi yasa duk bai ma san yaran layin ba. Shigowarsa layin ya yi daidai da sanda yaran suka buga bal ɗin da ƙarfi, aikuwa bal sai ta yi kan Khalil ta buge shi da ƙarfi a gefen fuskarsa. Zafin da Khalil ya ji shine ya sa ya saki sitiyarin keken, bai sani ba ya faɗo ƙasa cikin cakwalkwalin da ya ɓata wajen. Keken ya bi shi yana ƙoƙarin danne shi, Allah ya sa ya faɗi gefen bai danne shi ba. Da sauri Hamza ya waiwaya jin ƙara kamar ihu, yar da tsintsiyar hannunsa ya da hanzari ya yi kan Khalil. Yana ƙoƙarin ɗago shi daga ƙasa, su kuma yaran ganin Khalil ya faɗi sai suka kama dariya har da tsalle. Wasu na yi masa gwalo, hakan ya ɓata ran Hamza. Bayan ya ɗago Khalil ya dube su fuska cike da fushi ya ce, "Yanzu ko Anas, abin da kuka yi ya kamata kenan? Kun sa mutum ya faɗi a ƙasa sakamakon buga masa bal, amma shi ne kuke masa dariya maimakon ku ba shi haƙuri. Zaluntarsa kuka yi fa, kuma kun manta ko jiya Malam Shehi ya karanta mana cewar Allah baya son zalunci. Ya haramta wa kansa zalunci, kuma mu ma ya sanya shi a tsakaninmu abin haramtawa. Kada mu yi zalunci, haka Allah fa ya ce. Ba ku kyauta ba Anas, ku yi hanzarin ba shi haƙuri domin kun cutar da shi." Duk sai jikin yaran ya yi sanyi, musamman ma Anas ɗin. Da sauri suka ba Khalil haƙuri wanda yake ta yatsa na fuska yana jin ƙyanƙyamin jikinsa da kwaɓaɓɓiyar ƙasa ta ɓata. Gyaɗa masa kai kawai ya yi alamar ya haƙura. Hamza kam da ya lura da yanayinsa sai ya dube shi cike da kulawa ya ce, "Ka yi haƙuri kaji, ga gidanmu mu shiga sai ka wanke inda ya ɓaci a jikinka." Khalil ya ɗan ƙura wa Hamza idanuwansa kyawawa, sai kuma ya ɗan sake murmushi ya gyaɗa kai. Hamza ya sunkuya ya ɗago keken Khalil ɗin ya riƙe yana turawa suka jera, Hamza na gaba Khalil na biye da shi a baya. Suka shige cikin gidan suka bar su ana tsaye suna bin su da kallo. Ina falo na ji muryar Hamza na kwala min kira, na ɗaga labule na fito ina kallon sa. Shi da yaron da ban sani ba ya jingina keken jikin bango ya dube ni ya ce, "Umma, muna da ruwa ko? Wannan ne ya zo wuciya kawai su Anas suka buga masa bal ya faɗi, dubi duk jikinsa ya ɓaci. Ba mu ruwa a ɗan wawwanke kin ji Umma." Na girgiza kai ina jajantawa saboda kayan sun yi kaca-kaca, idan ma aka ce za a wanke ƙasar to zai jiƙe ne sharkaf. Sai na ce da Hamza, "Ai kayan sun ɓaci da yawa fa, ba zai yiwu a wanke suna jikinsa ba, zai iya jiƙewa sosai." Hamza ya ɗan yi shiru ya kalli Khalil ɗin, sannan ya jiyo ya kalle ni ya ce, "To Umma, ya cire sai a bashi kayana ya sanya kawai, tun da kanmu ɗaya na san za su yi masa ko." Mamaki ya kama ni, haka kawai ba mu san yaro ba, ba mu san daga ina yake ba sai mu bashi kaya. Amma da na ga yadda yaron yake ta kallo na sai na amsa wa Hamza da to kawai. Hamza ya yi murmushin daɗi bayan na bashi kayan ya sauya, sai lokacin yake gaishe ni. Har na tambayi sunansa ya ce min sunansa Khalil. Sai na ji yaron ya shiga raina farat ɗaya, da alamun yana da hankali sosai. Hamza da kansa ya wanke masa keken inda ya ɓaci, sannan ya dubi Khalil ɗin ya ce, "Ka bar kayanka a nan, zan wanke maka gobe in Allah ya kai mu sai na kawo maka gidanku. Ina ne gidan naku?" Khalil ya yi murmushi yana kallon Hamza ya magana cikin siririyar murya. "A layi na biyu nake, gidanmu shine na uku a layin." Na ɗan ji damu saboda ni na gane gidan, ina bi ta layin wata layin gaba ɗaya masu kuɗi ne mazauna cikinsa. Amma shi Hamza bai ma gane ba, duk da hakan sai ya gyaɗa kai ya ce, "To zan kawo maka insha Allah, ga kekenka ka hau ka tafi kar mamanka ta yi maka faɗa ko." Sai hawaye ya ciko idanuwan Khalil ya dube mu ya ce, "Ai mama na tarar sai dai daɗi na." Hamza ya girgiza kai cike da tausayi ya ce, "Allah sarki, ni ma babana ya rasu." Na dube su su dukansu sai na ga jikinsu ya yi sanyi sai suka ban tausayi. Na shafa kawunansu na ce, "Allah ya ji kan iyayenku, ku dinga yi musu addu'a kun ji." Suka gyaɗa kai suna kallon juna, daga nan Khalil ya ɗine kekensa, Hamza ya raka shi har waje ya tafi.
Shi kuma ya ɗauko tsintsiyar da ya yar ya dawo gida ganin magariba ta kawo kai. Hidaya, wannan shine asalin haɗuwar Hamza da Khalil. A ranar kafin magariba tuna Hamza ya wanke kayan Khalil ƙarya shanya sa a igiya. Sannan ya ɗaura alwala ya tafi masallaci, ni dai na zuba masa idanu ban ce komai ba. Da safe da aka kawo ta Hamza har da gogewa Khalil kaya, mamakin yadda ya ɗau Khalil da muhimmanci na dinga yi sosai. Misalin ƙarfe 12 na rana na aiki Hamza ya siyo min kayan miya, ni kuma ina sharar tsakar gida. Kawai na ji sallama. Dagowar da na yi ina amsawa sai na ga Khalil ne na washe baki ina faɗin, "Ibrahim, kai ne yanzu kuwa?" Hamza yake faɗin zai zo ya kawo maka kayanka. Ya ƙaraso yana murmushi da bakar leda a hannunsa, ya durkusa ya gaishe ni cike da ladabi, na amsa fuska a sake. Ina tambayar sa mutan gidansu. A lokacin Hamza ya dawo daga aike. Ya tsaya turus yana kallon Khalil, shi ma Khalil ɗin ya juya yana kallon sa, suka yi wa juna murmushi mai ƙayatarwa. Sannan Hamza ya ƙaraso yana ijiye kayan miyan ya dubi Khalil ya ce, "Ina ta sauri in gama wa Ummu aiki na kai maka kayanka, ashe ma ka riga ni zuwa kai." Sai Khalil ya jijjiga kai ya ce, "Ni ma kayanka na kawo maka fa, nawan kuma ka bar shi ka ci gaba da sanyawa." Na yi sauri na ce, "A'a Khalil, ya ba za a yi haka ba, kayanka masu kyau da tsare sababbi ba zai yiwu ka ba da su ba. Tuni ma har ya wanke maka ya goge maka, sai kawai ka tafi da abinka." Ya girgiza kai ya ce, "Allah ni Ummu ba zan karɓa ba, na bar masa, ina da su da yawa fa, sun min yawa ma." Na yi shiru kawai ina duban Khalil yayin da Hamza ya shiga kicin ya ɗauko roba da wuƙa ya juya kayan miyan yana ƙoƙarin gyarawa. Khalil ya miƙa min ledar kayan Hamza da ya sa, ya matsa kusa da Hamzan yana ƙoƙarin taya shi gyaran. Sai Hamza ya ɗago ya kalle shi yana murmushi ya ce, "Ka iya gyaran kayan miya ne?" Khalil ma ya girgiza kai ya yi murmushi ya ce, "A'a, ban iya ba, koya min za ka yi sai na taya ka kawai." Ni dai na ci gaba da shara ta na bar su nan suna maganganun su da gyara kayan miya. Da suka kammala ma tare suka je kai markaɗe. Kafin me Khalil da Hamza sun yi mungun sabo a ranar. Kamar sun jima da juna, hatta abincin rana a gidan Khalil ya ci. Ranar na ga dai ba shi da niyyar tafiya, sannan na ce masa, "Ibrahim, ya kamata ka tafi gida kar a neme ka tun da ka daɗe." Bai so tafiyar ba, amma sai ya amsa min da to, sannan ya ce yana so su tafi da Hamza domin shi ma ya ga gidansu. Ban so hakan ba dai, amma na daure na ce shi kenan su je, babu komai. Sannan na ce wa Hamza kar ya jima ya dawo da wuri. Hamza ya amsa min sannan ya bi shi suka tafi. Ba su tarar da daɗin Khalil ba sai matarsa Anti Kubra. Har gabanta Khalil ya kai Hamza yana nuna mata shi a matsayin sabon abokinsa. Ta karɓi Hamza hannu bibbiyu, da yake mace ce mai kirki ta riƙe Khalil tamkar ita ta haife shi. Sai dai ta yi wa Khalil faɗin me yasa ya fita ya daɗe. Dadin sai ya yo waya yana neman sa, sai ƙarya ta yi ta ce yana bacci. Shi dai Khalil dariya kawai ya figi hannun Hamza suka nufi ɗakinsa. Haka ya dinga rikito abubuwa yana ba wa Hamza, shi kam Hamza ma a tsorace yake saboda yadda ya ga girman gidan. Ga kayan more rayuwa nan kala-kala, ɗakin Khalil kansa abin kallo a yaba ne. Ya kasa sakin jikinsa, sai Khalil ne ya dinga jinsa da hira, ya ɗauko hotunan mahaifiyarsa ya dinga nuna masa. Abubuwan ci da sha ko Hamza har gaji yayi da ganin su. Ranar dai Hamza ya ga karramawa. Tun daga lokacin wata irin abota mai ƙarfi ta shiga jikin waɗannan yaran, babu ranar da ba za su ga juna ba. Ban fiye barin Hamza na zuwa gidan su Khalil ba, amma shi kam Khalil kusan kullum sai ya zo da zarar an tashi daga makaranta. Zai faki ido ya taho gun Hamza. Wata irin ƙauna Khalil yake nuna wa Hamza ta musamman. Shi ma Hamza yana son Khalil. Tun daɗi bai gane yawan fitar da Khalil yake ba har ya fara ganewa, ya tsare shi kuwa da tambayoyi akan hakan. Kai tsaye Khalil ya faɗa masa cewar gun abokinsa yake zuwa. Mamaki ya ishi daɗi, shin waye abokinsa? Ta ina suka haɗu? Khalil ɗin da ko yaran layin su 'ya'yan masu kuɗi baya shiga sabgar su, amma har yake da wani aboki a wani layin. Sai daɗi ya warwaransa cewar zai yi bincike ya gano wane ne abokin da Khalil yake faɗa. Kwana biyu muka ji Khalil shiru bai zo ba, hakan ya sa na ga Hamza duk ya shiga damuwa. Amma ya kasa tambaya ta akan yana so ya je gidan su Khalil, saboda ya san ban cika son zuwansa ba. Ni kuma akwai abin da nake hangowa, ban cika son mannewa masu kuɗi ba saboda ba kowa ke son talaka ba cikin masu kuɗin. Da kaina dai da na ga damuwar Hamzan ta yi yawa na ce ya je ya dubo ya ga ko lafiya.
Aiko ya dinga murna da walwala ya shirya ya tafi. Sai da ya je ya tarar ashe Khalil ɗin bashi da lafiya ne, shi kansa Khalil ɗin ya ji daɗin ganin Hamza. Daman kewarsa ta ishe shi, ya dinga murmushi yana daga kwance. Hamza ya yi masa sanni ya amsa, suna nan zaune daɗin Khalil ya shigo, sai ranar Hamza ya taɓa ganinsa. Dadi ya dubi Hamza shekeke sannan ya tambayi Anta Kubra cewar wannan wane ne? Ta ba shi amsa da cewar shine Hamza abokin Khalil. Yanayin Hamza kaɗai ya nuna wa Dadi cewar ba ɗan masu kuɗi ba ne, hakan ya sa ya ji san bai masa a ransa ba. Ya dinga cin magani yana hararar Hamza. Yayin da Khalil ke ta yi wa Daɗin shagwaɓa, shi kuma yana biye masa. Dadi ya so ya kori Hamza, amma saboda baya son ɓacin ran Khalil sai ya bar shi. Sai dai ya ƙudurta wa ransa tilas ya raba abotarsa, baya son ɗansa ya raɓi talakawa balle a goga masa dattin talauci. Da Hamza ya dawo ya sanar da ni rashin lafiyar Khalil sai na ji duk na damu. Washe gari kawai sai Hamza ya ga na yi shiri na so ya yar awarata, na ce ya zo ya raka ni na duba Khalil. Hamza ya ce murnar kulawar da na ba wa abokinsa, ya ɗauki flax ɗin awara muka tafi gidan su Khalil. Mun samu tarba ta mutunci gun Kubra, Khalil kam ya fi kowa murnar ganin mu. Kuma a gaba na buɗe kwanon aurar ya ci a barsa, har Anta Kubra na mamaki ganin ana ta fama da shi ya ci abinci amma yaƙi. Kayan daɗi kala-kala amma ya bige da cin awara. Ni dai har muka dawo ban ci karo da daɗin Khalil ba, saboda an ce min yayi tafiya zuwa Abuja shi da wani abokinsa Alhaji Maude. Murnar buɗe wani babban kamfani da aminansa mai suna Alhaji Taufik ya buɗe. In taƙaice miki labari Hidaya, haka abotar Khalil da Hamza ta ci gaba da ƙarfi da haɓaka, suna girma suna ƙara son juna. Duk yadda dadan Khalil ya yi domin ya raba su, hakan ya kasa yiwuwa. Hamza makarantar gwamnati na saka shi saboda ba mu da ƙarfi, amma sai da Khalil ya san yadda ya yi dadan sai mayar da Hamza tasa makarantar ta yaran masu kuɗi. Duk da baya son hakan, bakin cikin daɗi bai wuce yadda Khalil yake matuƙar son Hamza ba. Khalil baya gajiya da hidimta wa Hamza har suka girma suka kusa kammala secondary school, abotarsu na ƙara kaimi. In dai kaga ɗaya zaka ga ɗaya, babu irin gulmar da ba a kai wa daɗi akan ya raba su, wai Khalil yana mana hidima sosai. Gadon da mahaifiyarsa ta bar masa duk mu ne muke cinyewa, tun baya tsayawa ya kula har abin ya fara shigarsa. Ya ji gara ma su bar garin Kaduna gaba ɗaya su koma Abuja, ta yadda ba za su daina ganin juna gaba ɗaya. Da ya faɗa wa Khalil za su tashi ranar, ya ga tashin hankali dan Khalil da girmansa, amma kuka ya dinga yi da birgima, amma akan ba za shi Abuja ba, shi dai a bar shigon Hamza zai zauna. Hankalin Dadi ya yi matuƙar tashi, ya rasa ya zai yi, shi ne ya nemi shawarar abokinsa Alhaji Maude. Nan take Alhaji Maude ya ba wa Dadi shawarar ya ɗauke Khalil gaba ɗaya ya raba shi da ƙasar ma, ya fake da zai kai shi Holland karatu kawai, ai dole zai haƙura. Wannan shi ne asalin tafiyar Khalil England karatu, tafiyar da yi ta cikin tsananin tashin hankali da kuka. Domin a ranar da za su tafi har gidan nan Dadi ya tako domin ya ɗauki Khalil wanda ke makale da Hamza tun farar safiya suna kukan rabuwa. A ranar Dadi ya ci mutuncin ya sa hannu yana jan Khalil wanda ke kuka sosai. Daga ƙarshe ma somewa ya, amma don rashin tausayi haka Dadi ya fita da Khalil, kuma bai fasa kai shi England ba, yayin da su Daɗin suka koma Abuja da zama gaba ɗaya. Ko a lokacin baya da na so raba abotar Khalil da Hamza, mahaifin Khalil ɗin ne ya zo ya ci mutuncin mu Hidaya. Shi ne abin da ya ɓata min rai har na so raba abotar. Daga baya kuma tausayinsa ya saka na haƙura na bar su suka ci gaba da abotarsu. Wannan ne asalin rabuwar Hamza da Khalil a muhalli ɗaya. Sai dai zuciyoyinsu na manne da juna, ba su taɓa mantawa da juna ba, duk da ba sa tare. Na sha wahala kafin Hamza ya jure wa rashin Khalil a hankali. Mamakin Daɗi bai wuce duk da yara duk ya raba su, amma ba su daina abota ba. Khalil dai bai daina hidimta mana ba, sai ma abin da ya karu akan ya sa sake tsanar mu ni da Hamza. Hidaya, babu abin da za mu ce da Khalil sai godiya da fatan alkhairi. Wallahi tallahi bakina yayi kaɗan wajen bayyana muke ban hidimar Khalil a gare mu. Allah kaɗai ya sani, yaron nan ya so mu, ya kaunace mu, ya hana mu mu yi kuka, kullum burinsa mu yi dariya. Hidaya, ke da kanki ki yi alƙalanci, kin ga ya dace Khalil ya nemi wani abu gurin Hamza ya hana shi? Kina ganin Khalil bai cancanta Hamza ya sadaukar masa da komai ba? Hidaya da hawa yake zuba a idanuwanta ta dubi Umma.
Cikin fitar hayyaci kawai sai ta faɗa ƙirjin Umma ta wani fashe da kuka tana runguma Umma. Umma ta rungume ta da ta ji tausayinta a ranta. A hankali ta shiga yi mata nasiha tana kwantar mata da hankali. Da ta yi kuka sosai a jikin Umma kafin hawayenta ya lafa. Ta ɗago ta dubi Umma cikin rauni ta ce, "Umma, duk mutumin da zai kyautata muku a rayuwa ya so ku, to tilas ni ma na so shi. Duk mutumin da zai ƙi ku ya tsane ku, tilas ni ma na tsane shi. A yanzu na ji a raina na ƙara son Uncle Khalil. Amma kuma ina jin tsanar mahaifinsa." Umma ta rufe mata baki ta girgiza kai ta ce, "Kul, kar na sake jin hakan daga gare ki. Na baki wannan labarin ne ba don ki tsani Daddy ba, sai don ki san yawan ƙaunar da Khalil ya nuna wa Hamza, wadda ta cancanci shi Hamza ya saka wa Khalil da mafiyanta, ma'ana ya haƙura da ke ya bar wa Khalil. Kuma a yanzu Daddy ya shiryu, duk ya yi nadamar abubuwan da ya aikata marasa kyau a baya. Don haka shi ma ki kalle shi a matsayin uba ko domin darajar Khalil da yake son zama garkuwarki." Hidaya ta jijjiga kai tana riƙo hannun Umma ta kalle ta ta ce, "Umma, duk wata garkuwa da zan samu a bayan ki take, ke da yaya Hamza. Ni dai ku ne garkuwata."
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata, tau ga wata mallaka mai kwaɗo da allura. Ita wagga mai kwaɗo da allura da kun ka ji ta haka take, kak haka take. Namiji zai jin kawai an tsira mishi allura ga azzakarin shi. Kuma na rantse da Allah an kile shi kenan, ba shi ba wani zina. Ba shi ba zina. In mai zina ne bai yi, in marar zina ne kuma ƙarin shauƙin soyayya. In dai kika sa wanga abu da kika san kariya ne gare shi. Introduce ne ake yi, na rantse da Allah wanga shine ake tema kwaɗo da allura, haka yake kak. Ni ma mahalbi ne ke haɗa mini shi. Magani ne sadida. Ma'anar kwaɗo da allura ba kwaɗon ba ne a ciki koko allura, shi ma'anar kwaɗo da allura shi kwaɗon ne kawai ka kange namiji ba shi ba wata ɗiya mace balle ya haraka zina. Kin gane ko? Gyaran aure ne sai yadda ka yi in sha ma Allahu. Kuma in kika yi aiki da shi, wallahi wallahi laminki ne namiji zai ƙara ji, zai ji laminki ke fiye da ma kin hi ƙarfin mace 10 a wajen shi. Na rantse da Allah in dai yayi aiki da shi da kwaɗo da allura, in ya tuna da ke sai ya ji kamar an tsikare shi ga azzakarin shi, tsananin jin daɗin ki sai ya saki miyau ga bakin shi. Kin gane shi sahaririyan mallaka ce, kuma akwai zaman lahiya tsakaninka da miji wanda ya ci sunan shi. Cikin ƴar kwalbar ga ƙarama nake sa maka shi, gashi cikin kwalbar gace nake sa maka shi, ba ni cika maka ita, rabi nake sa maka. Sar uku ka yi aiki da shi, in kana so ma in kan raga ka yadda. Magana ta ƙare. Ƙarshen magani wanga, ƙarshen magani ne, shine ake ce ma mai kwaɗo da allura. Ya tsiri miji ya kile namiji kak. Sauran bayani ma ba ni gayin shi don huta wurin za a yi in sha ma Allahu. Wanga kak ne, kuma yadda kuka gane shi haka yake insha Allah. Allah ya ba mu sa'a. Wanda adda rabo ya sai, wanda bai da rabo kuma sai gani sai tsinka.
Sannan kuma magungunanmu ba a samu a kasuwa, sai dai kai oda daga wajenmu kai tsaye. Kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa da zarar ka yi oda. Don haka ga masu buƙatar wannan ingantaccen magani za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ko kuma za ku iya tuntuɓar manajana a kan WhatsApp namba ɗinsa kamar haka: 091 24 27 11 80, wato 091 24 27 11 80. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.